Ƙarshen suratu Maryam ya ce hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza. Allah ya ce kana jin ɗuriyarsu? A ce maka ta wajen China China nan akwai waɗansu 'yan adawa adawa, sak Allah ya ɗaga su gaba ɗaya. Yanke su aka yi duka gaba ɗaya aka ɗaga su. Allah ce ka sake jin ɗuriyar wani? Allah ya ce wa qata'na dabiral ladhina kazzabu bi ayatina wa ma kanu mu'minin. Ba su kasance suna masu imani ba. To da Allah ya tashi halakar da su, sai ce ma annabi Hudu da wanda suka yi imani su tafi kawai. Dama shi mai da'awa duk cutar da shi da za a yi, abin da Ubangiji ya ce yi haƙuri. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti. Amma ran da aka ce ba za a yi ba, Allah ce to a bar mun faɗa. Allah ce ma annabi Hudu shikenan, kai da wanda suka yi imani ku tafi abu. A suratul Ahqaf Allah ce wadhkur akha adin iz anzara qaumahu bil Ahqaf.
إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به
Walakinni arakum qauman tajhalun.
قوما تجهلون. فلما عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Kai alqur'ani alqur'ani. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Allah ya ce wadhkur aka adin. Allah ya ce ka tuna dan uwan Adawa annabi Hudu alaihi salatu wassalam, id anzara qaumahu bil Ahqaf, lokacin da yake gargadan mutanensa akan tudun rairai. Ahqaf jam'i ne na hikfun, shine yashi irin a sahara din zaga ya taru kaman dutse. To a nan wadin su yake. Iz anzara qaumahu bil Ahqaf wa qad khalat an-nuzur min bayni yadayhi wa min khalfihi. Allah ce kuma gargaɗi manzanni sun shuɗe kafin ya zo. Allah ce kuma a bayan sa ma manzanni sun zo. Allah ta'budu illa Allah. Abinda manzannin nan suke faɗa, kar a bauta ma kowa sai Allah. Inni akafu alaikum azaba yawmin ali azim. Yace ina jiye muku tsoron azabar wani ini mai girma. Jama'a kun ga duk maganan nan kadai ta Allah da bauta. Inni akafu alaikum azaba yawmin azim. Qalu, sai suka ce mishi aji'itana lita'afikana an alihatina. Suka ce yanzu ka zo ne ka kautar da mu, ka bauɗar da mu daga abin da muka samu iyayenmu suna bauta musu. Aji'itana lita'afikana an alihatina, shin ka zo ne ka kautar da mu daga ababen bautanmu? Fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Ka zo mana da abin da ka alkawarta mana za ka zo mana da shi in kana daga cikin masu gaskiya. Kun ga ta maimaito ana. Kala sai ce musu innamal ilmu indallah. Ilimi a yi muku azaba, a zo muku da azaba, yaushe za a zo muku da azaba? Ya ce wannan sha'ani ne na Allah. Ya ce ba a hannuna yake ba.
Kaga manzanni ko? Idan abu hakkinsu ne, hakkinsu ne. Idan hakkin Allah ne, yanzu da su mayar ma Allah hakkinsa. Kala ya ce innamal ilmu indallahi wa uballigukum ma ursiltu bihi. Yace ni dai ina isar muku da abin da aka aiko ni da shi, hakki na na isar muku da wa'azin da Allah ya ce in muku, amma azaba wannan Allah shi yake banta da kayansa. Walakin ni arakum qauman tajhalun. Yace sai dai na lura ku mutane ne da kuke jahiltan al'amura, ba ku gane yadda al'amura suke. Idan an yi nan ku sai ku yi nan. Allah sai ya sako wannan iska. Falamma ra'auhu aridan mustaqbila awdiyatihim, lokacin da suka ga iskar ta gangamo kamar hadiri ta nufo gidajensu, kalu sai suka ce hadha aridun mumtiruna, suka ce ga hadiri yau da mu samu ruwa. Bal huwa masta'jaltum bihi, Allah ce ba ruwa ba ne, abin da kuka gaggauto da shi ne, ba kun ce a zo muku da shi ba. Allah ce abin da kuka gaggauto da shi ne, ba ruwa ba ne. Rihun, Allah ce wata irin iska ce, fiha azabun alim, wacce take ɗauke da azaba mai raɗaɗi, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana markaɗe komai da ta biyo ta kansa. Ma tadharu min shay'in atat alaihi illa ja'alatu karramin.
أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Allah ya ce wannan iskan duk abin da ta biyo ta kansa tana mai da shi karmami. Duk abin da ta biyo ta kanshi, Allah ce tana mai da shi karmami. Sakarha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma.
وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز
Allah kenan ya ce fa hal tara lahum min baqiya.
ترى لهم من باقية.
Tunda ai su ƙarfi suke gadara da shi, to da Allah ya tashi halakar da su sai ya sako musu guguwa wacce take da tsananin sanyi na tashin hankali, take da ƙarfi da take iya buge komai ta markaɗar da shi. Sakaraha alaihim sab'a layali, Allah ce dare bakwai iskar ta yi tana kaɗawa a kansu, wa thamaniyata ayyamin husuma, da ini 8, kaga cikakkun kwanaki 7. Fataral qauma fiha sar'a, Allah ce zaka ga mutane a zube, adawa a zube a cikin alƙaryar, ka annahum a ajazi nakalin khawiya. Allah ce ka ce itacen dabinai ne aka kakkayar. Ƙato zai fita da gudu, guguwa tana binsa, tun ana kallonsa yadda jirgin sama ke tashi sai a fara ganin ya rabu da ƙasa. Falamma ahassu ba'sana idahum minha yarkudun.
ما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
La tarkudu warji'u.
وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Lokacin da guguwar ta tinkaro wadin sai suka hango duk abin da ta iso kansa yana ɗaiɗaicewa, sai suka fece. Mutum na gudu, iskar za ta bi shi ta ɗaga shi, ta yi sama da shi, sai ta kai shi makura he ta sako shi, idan ya faɗo sai kansa ya tsinke. Sakarha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma fatara alqauma fiha sar'a, zaka ga mutane a zuzzube a cikin alƙaryan, ka annahum a ajazi nakalin khawiya. Allah ce kai ka ce kututturan dabinai ne, itatuwan dabino aka kayar a garin. Allah sai ce fa hal tara lahum min baqiya. Allah ce ka sake ganin wanda ya rage a cikin su? Haka Allah yake yi. Ka gama zaluntan jama'a kaf, ka danne duk wanda kake so ka danne. Kana tafiya a mota sai akuya ta zo ta sha gaban ka ta kada kai. Jama'a mun fahimta? To da haka Allah ya halakar da su. Da haka Allah ya halakar da su. Shikenan adawa sun wuce, adawa sun wuce.